Président, vous venez de discuter paix et sécurité avec
A game da ƙasar Mali, mai girma shugaban ƙasa, ka tattauna batun tsaro da zaman lafiya da sauran takwarorinka na Afirka. Ranar 25 ga watan Afrilu, an kai hari kan Bamako, an kashe ministan tsaro, an ƙwace Kidal. Tabbas, dakarun Faransa sun janye daga Mali tun shekarar 2022 bayan shekaru 10 a ƙasar. A game da wannan koma baya da aka samu, da a ce a yau kuna can, da me za ku yi wanda ya sha bamban?
Différemment pour éviter la situation actuelle?
D'abord, moi, je pense au peuple malien et à ce qu'il subit depuis tant d'années, sous les coups de boutoir de groupes terroristes.
Da farko dai, ina mai taya al'ummar Mali juyayi da abin da ke faruwa a cikin tsawon shekaru da suke rayuwa da ƙungiyoyin ta'addanci. Sai wani abin sha'awa yadda sojojin da suka ƙwace mulki suka ɗauka na yin aiki da ƙungiyoyin 'yan banga da sojojin haya na Rasha a maimakon sojojinsu su tsaya su samar da tsaro da faɗa da ta'addanci da kansu. Faransa ta shiga Mali ne a shekarar 2013 lokacin mulkin wanda ya gabace ni, François Hollande, bayan da shugaba Keita ya gabatar da buƙatar hakan, lura da cewa 'yan ta'adda daga arewaci na ci gaba da mamaye ƙasar. Sojojinmu sun yi aiki sosai tare da Mali da Nijar da kuma Burkina Faso har zuwa shekarar 2020 har ma zuwa shekarar 2021, amma mun ci gaba da kasancewa a can ta hanyar bayar da gagarumar gudunmuwa kamar dai yadda mahukunta ƙasashen suka nema, matakin da ya samu goyon bayan ƙungiyar ECOWAS. Dakarunmu da dama ne suka rasa rayukansu a wannan yaƙi, saboda haka ina mai nuna juyayi ga iyalansu. Amma daga ƙarshe sai aka nuna mana godiyar maye tare da yaɗa labaran ƙarya a kanmu. Gaskiya ina bayyana takaicina ga shugabanni da kuma mutanen da suka nuna mana wannan hali na rashin godiya. To sai dai a yanzu al'ummar Mali na rayuwa a cikin kunci, kusan ilahirin yankin ne ke cikin matsala. Amma idan za ku nemi jin matsayina game da abubuwan da suka faru a baya, tun a shekarar 2017 ne muka kaddamar da ƙawancen ƙasashen G5 Sahel domin samar da tsaro, ci gaba da kuma shata wasu manyan manufofi na siyasa. Wannan muhimmin taimako ne domin tabbatar da tsaron ƙasashen. Wataƙila ya kamata a ce an samu tattaunawa tare da sauya manufa dangane da ayyukan sojinmu a yankin. Amma ina ganin cewa mun riga mun samar da sauyi a cikin shekaru 4n da suka gabata. Ma'ana dai mun yi gyara ga alaƙarmu da muke yi da sauran ƙasashe a fannin tsaro da zaman lafiya a Afirka. Kamar haka muka ɗauki matakin samar da sauyi game da batun kuɗin sefa. Abin da ke faruwa shine ƙasashen suna gabatar mana da buƙatarsu, mu kuma za mu ba su amsar da ta dace a ƙarƙashin yarjejeniya. Wannan na tabbatar da cewa lalle mun aiwatar da gyara da ya sha bamban da yadda lamura ke tafiya a baya. Da farko mun rage yawan sansanin sojojinmu a Afirka, ciki har da na haɗin gwiwa. Wasu an sauya musu suna ta hanyar raɗa musu sunan da ya dace da sunayen Afirka. Wasu ƙasashen kuwa muna aiki ne kafaɗa da kafaɗa da sojojin nahiyar. Daga nan kuma mun ƙulla sabbin yarjejeniyoyi da wasu ƙasashe da a can baya bamu da irin wannan alaƙa. Alaƙa ce ta samar musu da kayan aikin soji da horo da dai sauransu. Wannan sabuwar tafiya ce da ke ƙara baiwa matasa ƙwarin gwiwa cewa tabbas akwai sauyi, domin manyan sansanonin da ake da su a can da, yau an daina ganin su. Domin irin waɗannan abubuwan ne wasu ke amfani da su domin tallata wa jama'a cewa Faransa ta dawo ne domin ci gaba da yi musu mulkin mallaka. Za ka ji ma wasu na cewa dubban sojojinmu suna cikin waɗannan ƙasashe ne domin baiwa shugabanni kariya. A nan ko shakka babu mun kyautata abubuwan. Muna tafiya ne akan tsari na bani gishiri in baka manda a cikin yanayi na daidaito.
Là, on a, je dirais, normalisé les choses. Et c'est pareil, c'est un partenariat équitable, responsable, vraiment à parité.
Justement, Monsieur le Président, vous disiez dimanche.
Mai girma shugaban ƙasa, a ranar Lahadin da ta gabata ka bayyana cewa matakin da Mali ta ɗauka inda ta nemi Faransa ta janye sojojinta daga ƙasar bai dace ba. A zahiri, me kake nufi? Kana nufin cewa ya kamata Faransa ta ci gaba da zama a can?
La France aurait dû rester?
Non, c'est ce que je viens de dire. C'est que je pense qu'ils ont été extrêmement offensants à l'égard de nos soldats.
A'a, ba haka na ce ba. Ina nufin an tsananta matakinsu ne a game da sojinmu. Kazalika matakin neman ficewar bai dace ba, saboda abin da sojojin da suka ƙwace mulki a Mali suka yi a shekarar 2021.
Saboda a zahiri an fahimci cewa ba wai sun zo ne don yaƙi da ta'addanci ba. Gaskiya wannan abin asha ne. Ba wai za a ce muna nan ba, amma za a ce muna tare da ku saboda yin aiki tare. Idan wani ya ce yana buƙatar mu saboda yana fuskantar ta'addanci, mu za mu duba yadda za mu tallafa masa. Misali, idan Ukraine ta fuskanci barazana, a nan muna aiki ne da ƙasashen Turai. Akwai waɗanda suka nemi yin aiki da dakarunmu, kuma muna yi, musamman ma ƙasashen yankin Pacific. Idan har ƙasashen Afirka suka gabatar mana da irin wannan matsaloli da suke fuskanta kamar ta'addanci ko fashi a kan teku, nan take za mu zauna da su domin duba yadda za mu taimaka a magance matsalar tare. Irin wannan alaƙa ce tsakaninmu da Ghana da Benin da kuma ƙasashen gaɓar tekun Gini da ke fama da matsalar 'yan fashi a kan ruwa waɗanda ke cutar da tattalin arzikinsu. Akwai wasu ƙasashe kuwa da suka nemi tallafin makamai da kuma horon soji daga gare mu, misali ƙasar Masar. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa kowace ƙasa ta Afirka za ta iya tunkarar mu domin ƙulla irin wannan alaƙa. Waɗannan ƙasashe suna mu'amala da Faransa ne a yanayi na mutunta juna, yayin da wasu ke ganin cewa ta hanyar ƙin mutunta Faransa ne za a bayyana ka a matsayin cikakken Ba'afirke. Wannan ita ce ɗabi'ar da sojojin da suka ƙwace mulki ke tallatawa, alhali kuwa ya kamata mu mutunta juna.
C'est ce qu'ont fait ces putschistes. Bah non, le respect, c'est réciproque. Nous aussi, on veut être respectés.